الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da 'yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku marhabin lade da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Ahwal Salaf fi Ramadan, halaye da ayyuka na gari na magabatanmu a cikin watan Ramadan. Muna bayani ne ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma magabata na ƙwarai, wani irin ayyuka suke yi a cikin watan Ramadan domin mu ma mu yi koyi da su. In ma ba mu yi koyi da su gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu yi kamanceceniya da su domin mu samu tsira gobe kiyama. A darasinmu da ya gabata, yau 13 ga watan Ramadan kenan, yau darasinmu na 13 kenan, mun faro bayani kan mai azumi bayan ya sha ruwa ya yi shiri zuwa masallaci domin sallan isha'in, kila tare da uwar gida da yara, duk su kuma suna da dama su je su yi sallan isha'i a masallaci su samu halartar sallan tarawihin. To bayan an yi isha'i, to sai ka tashi ka yi nafila raka'a biyu kamin tarawih, sunnatin ratiba na sallar isha'in kenan, raka'a biyu. Bayan ka yi wannan, to liman ya tashi ya kabbarta, sai ka tashi ka bi shi, koyi da liman wajen sallan tarawih ko kuma sallar asham. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da mu dangane da muhimmancin wannan sallah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: innahu man salla ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul laila. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kasance tare da liman wajen sallan tarawih ko sallan asham har liman ya ƙare sallah suna tare, to Allah maɗaukin sarki zai rubuta masa kamar ya raya dare ne gaba ɗaya da ibada. Saboda haka wannan nafila ce mai muhimmanci. Sallan tarawih nafila ce wanda take tattare da lada mai ɗimbin yawa. Idan ka yi sallah tare da liman, ka yi haƙuri har ku ƙare tare, to Allah maɗaukin sarki zai baka ladar kamar ƙiyamun laili gaba ɗaya, kamar ka raya dare ne da ibada gaba ɗaya. A wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayu ga nafiloli a cikin watan Ramadana, ma'ana wannan nafiloli na dare, ya tashi wa innan nafiloli, to a cikin watan Ramadan, to Allah maɗaukin sarki zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Zunuban da ke tsakaninka da mahaliccinka, Allah maɗaukin sarki ya yi alkawali zai gafarta maka su. Amma waɗanda suke akwai haƙƙin bayan Allah a cikinsa, to wannan bai gafarta maka shi sai ka tuba tuba na gaske. Saboda haka sai ka tuba kuma ka maisuwa musu da haƙƙinsu. Shi laifi da ke tsakaninka da mahaliccinka, idan ka tuba ya yafe maka. Amma tuba ga haƙoƙin mutane shine ka nemi yafiyarsu ko kuma ka maisuwa masu da haƙoƙinsu. To bayan haka, ɗan uwa, ka ji muhimmancin wannan sallah. Saboda haka kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sallah a masallaci. Amma ba laifi ba ne idan ka yi sallar ishaya a masallaci, Ka dawo a gida ka tara mata ku yi wannan sallah tare, shi ma ba laifi ba ne. To bayan an gama wannan sallah, to yana da kyawu kai mai gida ka koma gida, domin a babin tarbiyya, kamar yadda muka yi bayani a darussan cikin darussan da suka gabata, azumi wato kamar makaranta ce, jami'a ce ta tarbiyya. Mu yi amfani da wannan dama. Yana da kyawu ga mai gida da uwar gida a zauna, ku zauna musamman ma bayan isha'in, zauna a tattauna matsalolin gida, a zauna kamar wani ɗan koda na minti 10 ne ko 15, ka ɗan faɗakar da su, tunatar da juna, ƙara wa juna ilimi da ku da yara gaba ɗaya, tattauna matsalolin azumi da sauransu. Wannan yana da kyawu musamman ma a ɓangaren tarbiyya. Ana da buƙatan wannan uwaye su zanka zama da ɗiyansu domin tattauna matsalolinsu ko kuma domin ƙara wa juna ilimi. Wannan yana ƙara kusantar da ɗiya zuwa ga iyayensu. Ba laifi ba ne kai mai gida ƙila ka ja wani aya ko hadisi ka fassara masu, ce yau ka yi, gobe ka ce uwar gida za ta yi, jibi a ce cikin yara a zaɓo wani wanda zai yi bayani. Alal misali, ya ce yau kai Abdulrahman, yau kai za ka yi magana akan abubuwan da suke ɓata azumi. A ɗan koya masa ya zo ya muna jawabi. Wannan kamar muna tarbiyyantar da shi, muna tireninsa akan ya shi kansa in ya saba da wannan gaba gare yana magana, idan ya fuskanci jama'a masu yawa ba zai ji tsoro ba. Sannan an ƙarar da su. To wannan hanya ce mai kyau, abu ne mai kyau, tsari ne mai kyau wanda ya kamata uwaye su yi ƙoƙari suna yin shi. To bayan haka iyaye ku kula, kamar yadda wasu ƙasashe za ga ana ta hirarraki har zuwa 12 dare, ƙarfe 1 na dare. A'a, kamata ya yi a kwanta da wuri domin a samu tashi da wuri. Akwai wasu kurakurai da matasa suke yi. Wani gaba ɗaya lokacin azumi an mai da shi dare ya koma yini. A wasu ƙasashe za ku ga matasa da dare su kaman yini ne gare su, kaman rana ce. Za a je bayan kasuwa, za a je menene wurin yawon shaƙatawa, ana zaune ana hira har zuwa kusan subahin. Sai an subahin ta karato sannan za a je a kwanta. Ko kuma wasu su ci abinci su yi sahur su je su kwanta, sai sun tashi su yi sallan subahi. Wannan kuskure ne babba. Don haka abin da as sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi ƙoƙari a kwanta da wuri domin a huta, domin a samu tashi cikin lokaci. Za a tashi kamin sahur. Ɗan wannan lokaci da za a tashi lokaci ne mai muhimmanci. Idan an tashi dan shirya abinci, uwar gida ta shirya abin da za a yi sahur da shi, tashi a ci abinci. To shi sahur ana son a ɗan jinkirtar da shi, ma'ana har zuwa kamin tsakanin sahur da sallah ko kuma kiran sallah, kada a samu lokaci mai tsawo. Kila misali a samu minti 15 ko minti 30 haka. Kada a ce a ɗan jinkirta har zuwa awa ɗaya, a'a, ya yi yawa. Haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabon Annabi abin da suke ake imantawa tsakanin sahur ɗinsu ana samun ila tazara yadda za a yi karatu misali ko da aya 100 ne daga sahur ɗinsu zuwa sallah. Saboda haka a taƙaice kuma wannan lokaci a je a huta, domin jikinka yana da haƙƙi a kanka. A je a huta kai mai azumi, domin ka tashi gabanin subahin ka ci gaba da aiki na ibada. Kamar yadda muka yi bayani a darussanmu na gabata wajen sahur, abubuwan da ya kamata ka yi.
To haka za ka yi da kuma addu'a da shagaltuwa ila da karatu. Kada ka mance, lokaci ne mai muhimmanci, lokaci ne da ake karɓan addu'a. Allah maɗaukin sarki yana saukowa zuwa saman duniya yana cewa wane ne zai nemi gafara na in gafarta mashi, wane ne zai nemi tsari na in tsare shi, wane ne zai roƙe ni in bashi. Ka yi addu'o'i har zuwa lokacin da za a kira sallah bayan ɓullowar alfijiri. Da zaran alfijiri ya hito, to duk wani cin abinci ya haramta. Ka kame bakinka da ka yi azumi. To daga nan, kamar da muka yi bayani, ka yi tsarki, ka yi alwala, sa yara gaba zuwa masallaci. Ke kuma uwar gida a gida a yi niyya sallan subahin. Kamin sallan subahin a yi raka'atan fijiri. A darussanmu na baya mun yi bayani dangane da wannan. To bayan haka mun yi bayani dangane da karatun Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani, ka je ka yi sallan subahin, ka zauna ka yi ta zikiri. Muka ce wannan wani lokaci ne mai muhimmanci da za ka keɓance kanka domin karanta abin da ya sauka a wannan yini. Aƙalla ko da izihi biyu ko uku ke samu ga kullum, kaga za ka samu sauka ɗaya ko biyu a zuwa ƙarshen azumi. To babu shakka mun yi ta magana dangane da muhimmancin karatun Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan romo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ya harafi guda lada 10. Sannan wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yake son, wanda yake farin ciki Allah maɗaukin sarki da manzo su so shi, kuma ke son Allah da manzo, to ya karanta Kur'ani, ma'ana a cikin littafi, ma'ana ya ɗauki Kur'ani ya karanta, ya buɗe ya karanta. Bayan hadda ba laifi ba ne ka buɗe, ko da ka haddace ka buɗe Kur'ani kana karantawa. Shi kuma wannan Allah maɗaukin sarki yana son wannan. Sannan Nana Aisha ta rubuta wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya ƙware almahiru bil Qur'an ma'a safaratul kiramil barara, wanda ya ƙware ga karatun Alqur'ani yana karanta shi, matsayin shi a wajen Allah kamar matsayin mala'iku ne waɗanda suke saukowa da wahayi masu daraja, cikin mala'ikun masu yi kowa daraja. To matsayinsa a wajen Allah kamar wannan matsayi ne. To ana nuna min cewa lokaci ya mana halin nasa, saboda haka za mu dasa aya a nan, sai a tare mu a darasi na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.